Assalamu alaikum guys. A yau za mu yi weekly review kuma tare da IPDA Data Range. Kamar yadda kuka sani, wata ya ƙare, mun shiga sabon wata, to za mu sake yin sabon IPDA Data Range wanda za mu yi amfani da ita mai focusing muke ganin liquidity point ɗinmu na wannan watan da za mu shiga, ina za mu ke targeting buy side liquidity ko kuma sell side liquidity. So kamar yadda muka yi targeting a baya, mun nemi wannan market ta zo ta ɗauka mana mai last 20 high ɗin nan, which is mun samu a wannan month ɗin. Wannan last 20 low ɗin ba mu ɗauka ba. So amma kuma kuka duba a baya, muna da wannan last 60, last 40 da last 40 high da 60 high, duk an ɗauka. So wannan watan ma haka za mu sake yin sabon IPDA data range, which is wannan shine zai zamanto mana last 20 ɗinmu. Ok, bari na mai da wannan ya zamanto. So in muka ɗauki wannan last 20 ɗinmu, wannan shine last high ɗinmu da muke da shi. Za mu ɗauko shi mu ɗora shi a nan kenan. Shine last high da za mu samu a wannan market ɗin kafin kuma a juya mana. So bayan mun samu wannan last high ɗin, muna da kuma da mai last 20 low. Wannan shine last 20 low ɗinmu. So kun ga focus ɗinmu yanzu a nan shine muna da mai last 20 high, sannan muna da last day for last 20 low ɗinmu. So abin da muke nema shine a nan, lokacin da market ta da mana cikin wannan inverse fair value gap ɗin, so market ta ɗan yi retracing, ta nuna mana cewa akwai juyawa a nan gurin. So muna targeting market ta dawo cikin wannan fair value gap ɗin, inverse fair value gap, wanda in muka ɗauki Fibonacci mu daga wannan low ɗin, mu ɗauka daga wannan high ɗin. Okay. Muka ɗauki Fibonacci mu daga wannan low ɗin zuwa wannan high ɗin, za mu ga market ɗin tana cikin discount. So duk abin da yake cikin discount, mun riga mun san cewa muna neman buy ne a discount, sannan za mu nemi sell a premium. So wannan su ne premium a areas ɗin. Muna da wannan fair value gap ɗin wanda zai zama mana next draw on liquidity da muke nema. So bari mu je kan US 100 mu ga me US 100 take yi. So kamar yadda muka yi bayani ita ma a last month, wannan shine target ɗinmu, last 20 low da kuma last 40 da kuma last 20 high, duka an ɗaukar mana su. Amma aka fara ɗaukar mana mai, kamar yadda kuke muka yi muku bayani last week, bayan an ɗauki wannan last 20, last 40 low high ɗin nan, market tana daidai wannan wajen, which is Friday kenan. Sai nake ce muku a market za ta iya dawowa cikin wannan inverse fair value gap ta dropping, ta ɗaukar mana mai last 20 low. So abin da muka samu, market bata dawo cikin wannan fair value gap ɗin ba, amma kuma market ta zo ta ɗauka mana mai last 20 low ɗin, which is na target ɗinmu na draw on liquidity an yi hitting ɗin shi. So yanzu abin da za mu yi, za mu sake saka last 20 day ɗinmu a nan, which is wannan last candle ɗin. So daga nan kuma za mu yi targeting, wannan zai zamanto mana last 20 low ɗinmu, sannan kuma wannan zai zamanto mana last 20 high ɗinmu. So kun ga yanzu muna da draw on liquidity guda biyu. Wannan ya tashi daga aiki. Okay, wannan ya tashi daga aiki. Muna da draw on liquidity guda biyu. In kuka duba wannan last, ba mu da wani a nan, duka an ɗauka. Abu biyu ya rage mana, muna da last 20 da kuma last 20 high. So shi ma za mu ɗauki Fibonacci ɗinmu mu ɗaura daga nan gurin. Bayan mun ɗaura daga nan ƙasa, za mu duba mu gani market tana ina. To kuna gani market tana me? Tana cikin discount, sannan muna da wannan PDRS a cikin premium, which is saman wannan 50% na Fibonacci level ɗinmu. Muna da wannan fair value gap, sannan muna da wannan fair value gap da ya haɗa mana da mai inverse fair value gap. So in kuka je kuka duba kamar 1 hour, za ku samu change of character, which is mun samu SMT da bottom ma tsakanin S&P 500 da kuma US 100. US 100 ta yi taking wannan low din, last 20 low. Ita kuma kamar yadda muka bayani ɗazu, US S&P 500 ba ta yi taking wannan low din ba. So wannan shine bias ɗinmu. Muna neman buy ne yanzu kuma akan US 100, sai market ta dama cikin premium, sai kuma mu deciding me market za ta bamu. So bari mu je kan Euro USD. So in kuka zo Euro USD, abin da bai canza ba dai, kamar yadda muka bayar da last week cewa wannan high din shine draw on liquidity din mu, amma ba a ɗauka ba. Market ta ƙara dawa cikin wannan mitigation block ta juya. So in kuka yi amfani da sabon data range ɗin, wannan zai zama to mana mai last 20 days ɗinmu da muke da su. Wannan zai zama to mana wannan high ɗinmu, sannan kuma wannan zai zama to mana mai last low ɗinmu. So kun ga muna da last 20 day high, sannan kuma muna da low ɗin shi a nan.
Sannan in kuka duba wannan ya zamanto da 40 da kuma 20 high duka sun zamanto equal ne. So muna expecting market ta zo ta yi taking wannan 40 da kuma 20 din, dan da muna da relative equal high. Sannan kuma kuka duba a 60 din ma ya hada. So kun ga candle, wick candle guda ɗaya, biyu, uku ne suka tana suka hada a saman nan, which is akwai buy side liquidity resting above here. So muna buƙatar market ta bouncing daga wannan mitigation block din. Muna da kuma wani inverse fair value gap a nan. In ta bouncing, wannan shine draw on liquidity ɗinmu da muke nema akan Euro USD. So bari mu je kan GBP USD. Bayan mun je kan GBP USD, mu ga me kuma GBP USD take yi. Ga Euro, ga GBP USD. So GBP USD tana following bias ɗin mu tun daga a lokacin da muka juya daga nan gurin. So ita ma za mu ɗauki last 20 high ɗinta. Wannan shine zai zama mana daidai last 20. Okay, wannan ne last candle. So abinda muke nema a nan shine wannan shine zai zama mana last 20 high ɗinmu. Sannan kuma wannan shi zai zama mana last 20 low ɗinmu. So in kuka duba, muna da last 20 low a nan, sannan kuma muna da ga wani last 40 a nan ma, muna da last 40 a nan. So muna da kuma, okay, last 20, last 40 an ɗauka, sannan kuma ga 60 a nan shi ma. So wannan su ne dai draw on liquidity da muke nema. Yanzu market tana tsakanin nan gurin zuwa nan gurin. Kuka duba, ta ba mana wannan fair value gap ɗin. Market za ta dawo cikin wannan fair value kamar yadda ta nuna interest cewa za ta dawo. A shi nan mun samu reversal a nan haka. Market za ta dawo cikin fair value gap ɗin nan ta bouncing. In ta bouncing, abin da za ta ɗauka shine za mu yi focusing a kai. In za ta ɗauki wannan high ɗin, za mu samu change of character a lower time frame irin 1 hour ko 4 hour, wanda zai deciding cewa market za ta bar cikin wannan fair value gap ɗin ta targeting mai wannan next draw on liquidity, kamar yadda sauran 'yan uwansa za su yi, kamar Euro USD kenan, tana da ita wannan high ɗin bata ɗauka ba. So wannan shine takaitaccen bias ɗinmu akan GBP USD. We are still bullish on GBP USD. Za mu iya expecting market ta dropping Monday cikin wannan fair value gap ɗin, Tuesday ta juya mana ta mi targeting wannan draw on liquidity ɗin. So bari mu je kan gold. So gold, kamar yadda muka yi bayani last week a wannan ɗinmu, wannan ban mata IPDA ba. So amma dai wanda suke bibiyan mu za su iya mana IPDA akan wannan. So wannan ma assignment ne ga masu kallon wannan bidiyon. So wannan shine abin da muka ce market ta yi sweeping liquidity a nan gurin, kamar yadda muka faɗa, muka ce muna da wannan relative equal highs ɗin nan da market ta yi sweeping. Then muka ce za market za ta yi dropping zuwa cikin wannan order block ɗin, market kuma ta dawo kan shi. So abin da muke expecting a kai shine yanzu market za ta iya dawo cikin wannan fair value gap ɗin da muke da shi, which is ma ta dawo shi nan, ta dawo cikin wannan fair value gap ɗin kamar yadda kuke gani. So bayan an dawo cikin wannan fair value gap ɗin, a juyawar kasuwa a nan gurin shi zai tabbatar mana cewa me za mu nema akan gold. In muka samu juyawa akan gold a nan gurin a lower time frame irin 1 hour, change of character a 1 hour, za mu yi deciding cewa market za ta iya juyawa ta ci gaba da me wannan high. Saboda me? In kuka duba, gold tana extreme bullish yanzu, buy kawai take yi saboda yanayin fundamental da take fitowa na kasuwa. So in kuma bata juya ba a nan gurin, still muna da wannan fair value gap, sannan we have this wannan order block. But ni a wannan satin bana trading gold, ban san me gold za ta ci gaba da yi ba. Na ce zama zan jira na ga gold ta gama deciding duk abin da ta gama yi. Lokacin da ta juya ta reversal, sai na fara neman reversal setups ina daga nan zuwa inda take so ta juya. So wannan shine akan gold. Bari mu je kan US 100 kamar yadda wani ya buƙata a masa bidiyo akan ta. So US 100, US 30 kenan. US 30, kamar yadda sauran US 100, S&P 500 suke tafiya, ita ta juyo daga wannan tafiyar da aka ta bar wannan buy side liquidity yake resting above wannan. Sannan muna da wannan bearish bullish breaker block, an yi sweeping liquidity a nan, muka samu change of character a nan gurin, muna da fair value gap a nan gurin. But market ta yi deciding ta yi holding da wannan kan breaker block din, Ta juya. So an muka samu change of character tsakanin lokacin da wannan candle ɗin aka yi breaking ɗin shi aka ci gaba da tafiya, market za ta yi ta hunting wannan buy side liquidity ɗin. So wannan shine takaitaccen bayani ko kuma takaitaccen bidiyo akan weekly review ɗinmu da kuma data range, abinda muke nema wannan watan da za mu shiga na ko kuma wannan watan da muka shiga na March, sannan kuma abinda za mu ke yi a cikin wannan kasuwa. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon namu, ku yi liking, ku yi commenting irin pairs ɗin da kuke so a yi muku weekly review next week, wanda za mu duba comment section ɗinmu, za mu picking pairs a akalla guda biyu ko uku sababbi, sai mu adding a cikin wannan weekly review ɗin domin ku amfana. Mu haɗu da ku a sati na gaba. Na gode.